Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Akwai wani takaitaccen labari da ya taɓa faruwa da ni, zan ba ku shi. Ku ji yadda abun yake. An ce ɗa na kowa ne. Na taɓa zuwa wani gida, na zo daga bulaguro na sauka wani gida. Gidan da na zo akwai yara guda uku, maza biyu da kuma mace ɗaya. 'Yan matasa kamar 'yan shekara 7, 8 haka. Tana yiwa ɗaya daga cikinsu bai rasa shekara 9, don dukansu shekarunsu dai suna biye da juna. Na kwana a gidan da safe bayan na dawo daga masallaci na zo na kwanta. Kwana ya ɗauke ni, sai yara guda biyu suka isko ni da namiji da macen suka tada ni. Ba su ma san ni ba fa. In sun san ni kuma kamar dai sai dai suna ji na ana cewa wane wane. Suka tada ni ton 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 ton, tashi ka gani yadda aka yi ma wane wanka, aka shafa mashi mai. Mu kuma aka ce mu sake kayan mu kawai mu tafi makaranta. Sai na leƙo ta finetar na ga mutumin an sha still ya an shaha mashi mai. Sabida su guda biyun ba 'ya'yanta ba ne, wancan kuma ɗanta ne. Irin waɗannan halaye akwai su da yawa cikin mata, sannan kuma akwai kuma matan da suke iya riƙon ɗan da ba nasu ba kamar ɗansu. Ni da kaina zan iya shaida na ga ta riƙe ɗa ba ɗanta ba ne, sai da ya girma ma ya ɗauka ita ce uwarshi. Mutane kuma wanda ba su sani ba, maƙwabta ko kuma wanda yake ganin su ya ɗauka shi ma ɗanta ne. Akwai su. Sai na leƙa na gan su kuma baƙo ba shishshigi ba zan yi in ce in je na musu wanka, a'a. Na ɗauko canji na ba su, na ce bai komi tun da kun sake kayan ku, ku tai kawai har gobe. Ko kuma kuka dawo sai kuyi wanka. Na ba su 'yan canji, na yi musu dai wasa haka nan dai suka kama hanya suka tafi. Allah da ikon shi, yaran nan yanzu sun girma. Macen tana gidan mijinta, shi namijin yana nan shi ma ya girma. Amma namijin na yanzu yadda ya tsani wannan matar cikin zuciyar shi, da za a kawo mashi ita a ce ya yanka ta, da ina ganin sai ya yanka ta. Ita kuma macen tana nan wallahi kuma tana son ta kamar mahaifiyarta. Yadda za ta mutunta mahaifiyarta haka take mutunta ta. Shi kuma nata ɗan Allah ya mashi cikawa bayan ya girma, shi ne ma babban ya fi sauran. Allah ya mashi cikawa. Yanzu ba mamaki wa'annan guda biyun nan da ta yi ta ci musu mutunci a wannan lokaci za su iya taimakon ta fiye da yadda kake tsammani. To maganar da Malam Bahaushe yake cewa ɗa na kowa ne, wallahi maganar gaskiya ce. Ba ka san ko 'ya'yan cikinka ma ba ka san cikinsu wanda zai maka amfani ba. Don haka ba ka da hujjar fifita wani akan wani, ko fifita mace akan namiji, ko fifita namiji akan mace. Allah kaɗai ya san wanda za ka ci moriyar shi a cikinsu. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku gaya mana ra'ayoyinku akan wannan ƙissa. Wannan ta faru ne a gabana, wannan abun ya faru kuma na bibiye su tunda na san su, sun san ni. A halin da ake ciki yanzu kenan. Wannan yarinyar tana nan tana mutunta wannan macen. Shi kuma yaron yana nan ya tsane ta. Shi kuma ɗan nasa Allah ya mashi cikawa, Allah ya jiƙan shi, Allah ya gafarta mashi. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi.